Saboda haka yasa wannan kalma da ta zo a cikin suratu Yasin, kalma ta al-istihza'u, izgilanci ga addinin Allah da manzanni da kuma Allah shi kansa, ba ƙaramin haɗari ba ne ga rayuwar mutane. Don mutumin da ya izgilanci, to babu shakka sai ya yi nadama a ranar tashin kiyama. Kuma idan mutane suka sa izgilanci a gaba, to Allah kuma zai iya hallaka su. Ai shi yasa ya ba mu misali da mu'minu Ali Yasin, wannan bawan Allah da ya musulunta, ya taho yana ba da kariya ga manzannin Allah. Me ya faru da shi? Allah ya hallaka mutanen garin. Me yasa? Saboda mutanen garin sun yi izgilanci ga waɗannan manzanni da shi wannan malami. To shine Allah yake nuna mana bai fa daina ba, har yanzu idan aka yi izgilanci ga addininsa, Allah Maɗaukaki zai iya hallaka mutane. Me ya ce a gaba? Alam yarau kam ahlakna.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Allah ya ce alam yarau, shin mutane ba su gani? Kam ahlakna qablahum min alqurun, ƙarnoni nawa muka hallaka kafin zamaninsu. Wallahi ba mu gushe ba muna jin archaeology suna cewa an tono ƙashin wani, an gani ya yi rayuwarsa shekara kamar miliyan 2 da suka wuce, wani ya fi haka. Babu wanda ya san daɗewar duniyan nan sai mahaliccinta. Shi ne Allah ya ce ta kuyi tunani mana, al'umma nawa na hallaka saboda izgilanci. Na ɗaya kenan, annahum ilaihim la yarji'un. Duk wanda aka ce an hallaka shi, babu waɗanda suka dawo, ko akwai? Ai ba ma hallakawa ba, idan aka ce wani naka ya rasu, to wallahi ko rabu kenan sai ranar tashin kiyama. Kar ka ɗauka wa ya tafi ya ɓata. A mai Allah ya ce a gaba?
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Allah ya ce wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun. Kuma babu wasu al'umma da muka hallaka, babu wani ɗan adam da ya mutu face gaba ɗayansu waɗanda ake halarto su ne a wajenmu. Kai za ka ɗauka idan mutum ya mutu shi kenan ya tafi, ba inda ba kuma ba za a sake samun shi ba. Sai Allah ya ce a'a, tattarawa ake yi. Akwai inda ake kai rai na mumini, akwai inda ake kai rai na kafiri. Yanda ka ga mun haɗu a masallacin nan, wallahi haka ake tara rayuka a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce wa in kullu lamma, inda za ka dubi tafsirin gurin, malamai ke cewa magana ta kai rantsuwa. Allah ke nuna cewar duk wanda ya mutu bai bata ba, kowaye aka ce maka ya mutu, wallahi Allah ya haɗa shi da wasu mutane a wani guri, yana nan. To wannan ya taho misalinsa da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar misali a suratul Waqi'a, wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'usun. Kafirai suke cewa yanzu idan mun mutu mun rududdige mun zama turbaya, kasusuwar ma wato sun ɓace, a inna lamab'usun, za a tada mu, awa aba'una al-awwalun, har da iyayenmu. Sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka gaya musu, qul innal awwalina wal akhirina, tun daga mutanen farko zuwa na ƙarshe, lamajmu'una, tattara su ake yi, ila miqati yawmin ma'lum, zuwa ga tsayuwar wata rana sananniya, ita ce ranar hisabi. In ba dan Allah ya alƙawarin wannan ranar za ta zo ba, da yanzu nan an haɗa su. Amma saboda wannan alƙawari sai zama ana tattara su, ana tattara su, lamajmu'una. Ashe kaga idan mutum ya mutu kar ka ɗauka ya ɓace, yana nan ba inda ya ɓace. Dukkan mutane, kuma ba ma mutane kaɗai ba, jami'ul makhluqati fi hadhihi dunya, duk wata halittar Allah da take duniyan nan, wa fi kafatil ahwali fi mahdarillahi tabaraka wa ta'ala. Duk wata halitta da ka sani ta mutu, Allah zai tada ita, ba ma ɗan adam kaɗai ba, domin wannan ya tabbata cikin ayar Alƙur'ani kuma ya zo a hadisin manzon Allah. Dabbobi da kake gani su ma Allah sai ya sake tada su, bare kuma ɗan adam.
Wannan alkawari ne na Allah wanda ya zo a cikin ayoyi daban-daban na Alƙur'ani. Misali a Suratu Tagabun, yawma yajma'ukum liyawmil jam'i. Me yasa Allah ya kira shi haka? Saboda ai tattara mutane da ake a wannan ranan yasa Allah ya ce zalika yawmut tagabun. Wannan yana cikin sunayen ranar tashin kiyama. Idan ka dawo suratul Nisa'i aya ta 87, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Babu abin da ya cancanta abota maface Allah. Allah nan yana tattaro ku zuwa ga ranar kiyama. Sai Allah ya ce la raiba fihi, babu kokonto akai. Tunda Allah ya faɗa, ya ce wa man asdaqu min Allah hadisa, wa yafi Allah gaskiyan zance? Idan ma baka yadda ba, ka yi tunanin girman Allah wanda ya yi kowa da komai, shi yake cewa yana tattara bayinsa ne. Kaga ya gwada cewar mutane ba watsewa suke ba idan sun mutu. Haka nan a suratu Ali Imran aya ta 9, rabbana innaka jami'un nasi, wanda wannan yana daga cikin sifofin Allah, jami'un nasi li yawmin la raiba fihi. Allah shine mai tattara mutane, ana tattara su zuwa ga ranar da babu kokonto. Wannan rana tana zuwa. Inna Allaha la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawura. Haka nan a suratu Hudu aya ta 103, Allah madaukake ya ce inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azabal akhirah zalika yawmun majmu'un lahun nasu, zalika yawmun majmu'un lahun nasu wa zalika yawmun mashhur. Wannan ita ce rana da ake tattaro mutane gare ta, kuma ita ce ranar da za a halarce ta, don babu ɗan adam da ba zai bayyana a wannan filin ba. Shi yasa Allah ya ce la takhfa minkum khafiya, duk iya ɓuyanka ba za ka ɓuya ba sai Allah ya kawo ka a filin hisabi. In ka dawo suratul Mursalati aya ta 38, haza yawmul fasli jama'anakum wal awwalin. Allah ya ce wannan rana ita ce ranar raba gardama, mun tattaro ku da na farko. In ka dawo suratul Kahfi aya ta 47, Allah ya ce wa hasharnahum falam nugadir minhum ahada. Mun tattaro ‘yan adam, ba mu bar ɗan adam guda ɗaya ba. Kaga ya gwada cewar mutane akan lissafi suke. Dalala lahum ala wujudi sani'i wa qudratihi ta'ala, wanda ke nuna maka akwai Allah, kuma yana nuna maka Allah nan yana da cikakken iko. Saboda haka idan ya ce yana yi, kar ka yi mamaki. Idan aka ce duk wanda ya mutu akwai inda Allah yake kai shi, Allah yana tattara mutane, kar ka ɗauka wannan mai wuya ne gare ka. Sai Allah ya ce ah, ga wata ayar gare su, wa ayatul lahumul ardul maitatu.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Idan aka ce Allah yana tattara mutane, kake mamaki. Idan aka ce Allah zai tada matattu a ranar kiyama, kana mamaki. Sai Allah ya ce wa ayatul lahum, to ga abin lura, ga abin lura ga mutane. Al'ardul maitatu, ƙasa ta mutu. Ai kaga yanzu muna rani, ana rani. Allah ya ce a hayaina ha, amma sai mu raye ƙasar. Da damuna ta zo, ko ina ka duba daji za ka ga shuka ne kore. Rani ne gashi nan komai ya mutu. Al'ardul maitatu, babu shakka ƙasa matacciya ce. Da za a ce ka ɗebi ƙasar ka ciro iri da yake jikin ƙasan, ba za ka iya ba. In ka ɗiba duk rariyar da ka yi amfani da ita ba za ta baka iri ba. Amma da ruwan sama ya sauko, iri wanda idonka bai taɓa ganinsa ba, za ka ga shuka ya fito da ƙarƙashinsa. Saboda haka za ka ga wasu ciyayi, sai ka yi dinga mamakin ina aka samu irinsu. Ƙasar dai matacciya ce, wa ya kawo irin? Shine Allah madaukake cewa akhrajna minha habban, sai gashi mun fitar da hatsi, fa minhu ya'kuluna, daga wannan hatsin ma suke cin abinci. In ba dan Allah ya raya damuna ba, an samu amfanin gona, mutane mutuwa za su yi. To wannan bai isa aya gare ku ba cewa Allah zai iya tada mutum? Sai ya ce me?
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا
Allah madaukake ce wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin, muka sanya aka samu gonaki, gonaki na dabino wa a'nabin da itatuwan inabi, wa fajjarna fiha min al-uyun, muka wato fitar da idanu ruwa. Allah ya bubbugar da idanu ruwa a cikin ƙasa. Da ruwan ma yayi wahala, ko da guga samun rijiyar da zaka ɗebo yana da wuya. Amma in damuna ta kai damuna, wani wurin ma baka buƙatar ma rijiya, sai kaga ruwa na bubbugowa da kansa, kamar ba a yi ba rani ba. Allah Maɗaukaki ya raya ƙasa gaba ɗayanta. Sai Allah ya ce me?
ليأكلوا من ثمره أفلا وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Wama amilatu aydihim. Liya'kulu min samarihi, Allah ya ce lallai suna ci daga 'ya'yan itatuwan, domin idan damuna ta zo 'ya'yan itatuwa daban-daban ake samu a duniya masu amfani. Wa ma amilatu aidihim, Allah ya ce kuma ba hannuwansu ne suka aikata su ba. Za ka ga gwangwaro, mangwaro, ayaba, abarba, ga abubuwa daban-daban yadda wanda Allah ya ba da misali, icen dabino, icen inabi, itatuwa masu ɗimbin yawa. Sai ka tambaya, akwai wanda ɗan adam ya taɓa yinsa? Ɗan adam ya taɓa yin mangwaro? Ɗan adam ya taɓa yin abarba? Allah ya ce wa ma'amilatu aidihim, ba hannuwansu ne suka yi ba, Allah shi ya yi, kuma ya yi daban-daban, babu wanda ya san adadin ‘ya'yan itatuwan duniya sai Allah. Amma Allah ya ce afala yashkuruna, yanzu ba za su yi godiya ba. Allah ka sa muna cikin masu gode maka. Saboda in ka dubi ni'imar Allah babu wanda ya san yawanta sai Allah, amma godiyar wallahi ba kowa ke iya yin ta ba. Wannan ya zo sau biyu a cikin suratu Yasin, kamar yadda za mu karanta can gaba. Walahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun. Allah ya ce afala yashkurun, shin ba za su yi godiya ba? A wannan suran Allah ya yi tambaya, ba za a yi godiya ba sau biyu. Me yasa? Saboda masu godiyan ba su da yawa. Akasarin halittun Allah, akasarin ‘yan adam halakakku ne. Allah ka tsare mu. Wannan babu shakka haka ya zo, za ka gani a suratul Baqara aya ta 243, walakin aksaran nasi la yashkurun. Allah da kansa ya faɗa ya ce mafi yawan mutane ba sa godiya. A suratul Mu'minuna aya ta 78, wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah shi ya samar muku da ji da gani, Allah shi ya samar muku da zukata. Qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne kuke yin godiya a kai. Saboda ni'imar Allah ɗin, hatta kai da kake iya godewa, godiya taka kaɗan ce. Shi yasa annabi ya koya wa Mu'azu addu'a, rabbi a inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka taimaka min akan iya zikirinka da godiya gare ka da kyakkyawar ibada gare ka. Saboda godiya ga Allah tana da wahalan gaske. Shi sa Allah ya ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne na ni'imar Allah ma kuke iya godiya akai. In ka dawo suratu Gafir aya ta 61, inna Allah lazu fadlin ala nasi, lalle Allah mai yawan falala ne ga mutane, walakinna aksarahum la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa godiya ga Allah. A suratu Saba'i aya ta 13 Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, masu godiya daga cikin bayina kaɗan ne. Allah ka samu cikin su. Saboda haka mutum ya riƙi wannan addu'a da annabi ya koya wa Mu'azu, shi ke sa mutum ya tabbata cikin masu godiya ga Allah. Duk sa'ilin da ka yi sallah, kar ka tashi sai ka yi wannan addu'a. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka taimaka min akan zikirinka da godiya gare ka da kyautata ibada gare ka. Idan kana yin wannan a ƙarshen kowace sallah, to insha Allah Allah zai saka a cikin masu godiya gare shi. Saboda ka ce ya taimake ka ai. Allahumma a'inni, rabbi a'inni, ka taimaka min. Shi ko Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku kira ni zan amsa. To idan ko kana wannan addu'a kowace sallah, Allah zai saka cikin masu godiya gare shi. Allah ka sa muna ciki. Sai Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت
Allah ya ce subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci ma'aura gaba ɗayansu. Ka duba, banda Allah babu mai haka, shi yasa sai da ya kawo kalmar subhana. Tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci ma'aura. Allah shi ya halicci namiji, ya halicci mace. Duk abin da ka sani, sai Allah ya ce mimma tumbitul ardu, duk abin da ƙasa take tsirarwa akwai namiji akwai mace. Wa min anfusihim, hatta su kansu mutane akwai namiji akwai mace. Sai Allah ya ce wa mimma la ya'lamuna, daga ma abin da su ma ba san su ba, dan babu wanda ya san faɗin mulkin Allah sai Allah. Saboda haka yasa masana kimiyya har yanzu sai ka ji an ce maka an gano wata halittar da da ba a taɓa ganin ta ba. Ai dama wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Sai dai ka ɗauki littafi kai ta rubutawa har ka gaji, amma babu mai iya ƙididdige halittun Allah sai Allah. Kaga Allah ya nuna cewar duk wani tsiro akwai namiji akwai mace, a halittar mutane akwai maza akwai mata, wa mimma la ya'lamu. A suratu Zariyat aya ta 49 ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. To kaga nan ya gama komi. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tazakkarun. Duk wata halitta Allah maɗaukaki yayi ta iri biyu ne. In ka dubi littafin tafsiri, kamar misali fassaran al-Imam al-Qurtubi ya ce sinfaini wa nau'aini mukhtalifaini. Kowace halitta Allah ya yi iri biyu, nau'i biyu kuma daban-daban, akwai namiji akwai mace, akwai sama akwai ƙasa, akwai rana akwai wata, akwai dare akwai yini, akwai duhu akwai haske. Kaga yana nufin kowane abu Allah ya yi shi mara. Akwai malaman da suke ɗauka wannan fassarar, shine zaka ji an ce maka wato Allah ya yi komai iri mai kishiya. Idan aka ce akwai sama to akwai ƙasa, idan akwai namiji akwai mace, idan aka ce akwai rana akwai wata, idan aka ce akwai dare akwai yini. To wannan shi ake nufi. Zaka gani a tafsirin Jalalaini na wannan ayar haka ya zo da wannan bayani. Haka nan tafsirin Jami'ul Bayan, al-Imam tabari ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa li kulli ma khalaqa min khalqihi saniyan lahu. Duk abin da Allah ya yi sai da ya yi mishi na biyu. Duk abin da Allah ya yi, ya yi masa na biyu, mukhalifan fi ma'anahu, kuma akasin shi. In wancan dama ne to wannan hagu ne. Allah ya yi bibbiyu ne, kuma in ka dubi rayuwar duniya haka take. Saboda haka yasa akwai duhu akwai haske. Allah ya yi komai da akasin shi. Fa kullu wahidin minhuma zawjun lil akhari. Saboda haka sai wannan ya zama ma'aurin wancan. Walizalika qila khalaqna zawjaini. Shi yasa Allah yake cewa mun halarci ma'aura, yana nufin iri biyu akasi. Dan haka yasa kamar yadda al-Imam al-Munawi yake faɗa a littafin Faidul Qadir, ya ce fal witriya fi haqqil makhluqi mahalun. Don haka idan aka maka tambaya a duniya akwai abin da Allah ya yi shi shi kadai bai da kishiya, ka ce ƙarya ne, babu shi. Me hujja? Saboda Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Komai iri biyu Allah ya yi. Saboda haka idan aka ce wani abu ne ba shi da kishiya, to sai a dawo ga Allah alfardul ahadus samad. Wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Allah shi kadai shine wanda ba shi da kishiya. Allah kadai. Shi yasa aka saukar da suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, ba a ce wahidun ba, domin idan ka ce wahidun akwai asani, amma idan aka ce al-ahadu makaɗaici, kaga kenan alfardu wanda babu kishiya gare shi. Shi yasa a suratul Najmi ake ya ce wa annahu khalaqa az-zawjaini, sai ya fassara az-zawjaini da cewa az-zakara wal unsa. A suratul Zukhruf aya ta 12 ya ce wallazi khalaqal azwaja kullaha, wallazi khalaqal azwaja kullaha, wanda ya halicci ma'aura gaba ɗayansu. Kaga ya gwada cewa duk abin da ka sani akwai ma'aura. Waja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun. To sai Allah maɗaukaki ya ci gaba da ba mu misalin ƙuduransa, ya ce wa ayatul lahumul lailu.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار
Ayatul lahum, sannan ga wata aya ga mutane akan cewar idan Allah ya ce zai yi abu, abu ne mai sauƙi gare shi. Ga wata aya ga mutane. Allailu, dare. Kana gani dare yayi, Allah ya ce naslakhu minhu nahara, sai mu feɗe daren, sai mu ciro yini. Allah ya feɗe dare ya ciro yini daga jikin dare. Idan yini ne ya feɗe shi ya ciro dare, fa idahum muslimuna, sai gashi nan suna cikin duhu. Ibnu Kasir ya ce abin da Allah ke cewa min ad-dalalati lahum ala qudratihi ta'ala al-azima, daga cikin dalilai da Allah yake nuna ma ɗan adam na ƙudurarsa, babu abin da ya fi ƙarfi Allah ya yi shi. Ƙuduran Allah tana da girma. Daga ciki akwai khalqul laili wan nahar, halittan dare da yini. Haza bi zalamihi wa haza bi diya'ihi. Dare Allah ya tsara shi mai duhu, yini Allah ya tsara shi mai haske. Waja'alahuma yata'aqabani, sai kuma Allah ya sa suna bin juna. Wannan ya zo, idan ya zo sai wancan ya biyo bayansa. Fa haza haza yaji'u haza fa yazhabu haza, wannan ya zo wancan ya tafi, wa yazhabu haza fa yaji'u haza, wannan ya zo wancan ya tafi. Wanda shine ya faɗa mana a suratul a'rafi, yughshil laylan nahara yatlubuhu hasisa. Allah ya sanya dare da yini suna maye gurbin juna. Ko ka taɓa ganin hannun da yake canza su? Wannan ƙudura ta Allah ta isa ta nuna maka cewar ba abin da ya gagara Allah. Kuma wannan tsarin da Allah ya yi ma duniya, ana cire yini a kawo dare, a cire dare a kawo yini, shine dalilin daɗin duniya. Inda Allah zai bar rana ce kaɗai halaka ne, inda Allah zai bar dare ne kaɗai halaka ne. Amma sai Allah ya sanya akwai dare akwai yini. Saboda me? Jama'a su ji daɗin rayuwarsu ta duniya. Kaga wannan ya nuna ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala ga ɗan adam. Sannan ba a taɓa samun latti ba, babu latti a sha'anin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce yughshil lailan nahara yatlubuhu hasisa. Wannan yana bin wannan da sauri, wancan yana bin wannan da sauri. Ba kamar ɗan adam ba ne. Shi ɗan adam idan aka ɗauke shi aiki, in ma kaga ya dage yana zuwa kullum, to shekaran farko ne, ko kuma bai samu mukami ba. Da zaran ya samu mukami to sai ya ga dama zai je ofis ko? Saboda haka sai gwamnatin ma ta rushe. Amma gwamnatin Allah ba haka yake ba. Da Allah ya ce rana ki aiki, ba ta taɓa fashin sakan ɗaya ba. Da Allah ya ce dare ka yi aiki, bai taɓa fashin sakan ɗaya ba. Wannan shi ya nuna maka cewa a cikin halittun Allah, kamar da manzon Allah ya faɗa, babu wanda baya ma Allah biyayya kamar ɗan adam. Manzon Allah ya ce duk halittan da Allah ya yi karkab, babu mutumin da biyayyarsa ga Allah ta fi ƙaranci sai ɗan adam. Saboda ka ko kiyashi da kake gani, biyayya da yake ma Allah ya fi namu. Bare halittu manya waɗanda Allah Maɗaukaki bai ƙaddara musu ma su saɓa ma Allah ba. Don haka yasa a lokacin da zai halicci sama da ƙasa, sai da ya tambaye su, i'tiya tau'an aw karhan, za ku zo ma umarni na da so ko a halin ƙi? Wace amsa suka bayar? Bal ataina.
قالتا أتينا طائعين.
Saboda haka sama da ƙasa suka ba da amsa, suka ce ma Allah, za mu bi umarninka muna masu biyayya babu saƙo. Ai wannan ya zo a cikin Alkur'ani. Saboda haka yasa kaga dare da yini babu latti babu fashi, saboda ba su saba alkawarin da suka yi ma Allah a farkon halittarsu. Allah ka sa muna cikin masu biyayya gare ka, ka gafarta mana kurakuranmu. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa muna cikin waɗanda ke samun gafara a filin hisabi.